Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mata, mu kula, mu kuma yi taka tsantsan dukkanin abin da zai jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwa da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, za mu ga al'umma suna ƙoƙarin su ga sun kutsa wannan abun, wanda wannan abun kutsawan shi yana jawowa zuwa ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan karan ina son ja hankalin 'yan mata game da wa'innan abubuwa wanda ya zama ruwan dare a yau, wanda haka gaza gane wanne ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ma baiwa na haƙiƙa, wanne ne ya rena baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi tsara halittansa, ya tsara halittansa bisa yadda ya ga dama kuma akan mataki-mataki. Shi yasa za mu ji a cikin suratul Taha, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qala faman rabbukuma ya Musa, sai ce qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa a cikin suratul Sajda, ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. A wannan mataki yana da kyau bawa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman mata suna daga cikin waɗanda suke kutsawa cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake fushi da su. Daga cikin irin waɗannan abubuwa da suka zama ruwan dare a yau, akwai tsaga wushirya da mata suke yi, wanda tuni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hazzara al'ummarsa game da abin da ya shafi kutsawa cikin irin waɗannan abubuwa, domin yana bayuwa zuwa gare na halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la'ana Allahu alwashimat wal mustawshimat wal mutanammisat wal mutafallijat wal mutashallijat lil husn. Kaga a nan wanda ya ce al mughayyirat khalqallahi ta'ala, wanda suke canza halittan Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan mataki muna jin hankalin mata da maza wajen ƙoƙarin tsayawa kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana, domin ganin mun wato ainihin tsira da mutuncinmu, mun tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana musulmi, musamman ɓangaren mata, akwai abubuwa da dama wanda a yau mata sun kutsa ciki, wanda yana bayuwa zuwa ga rena ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Daga cikin abubuwan, banda abin da ya shafi tsaga wato ainihin gira a gashi nan da suna wushirya, wanda za ka ga mace yanzu an waye gari tana da wushirya, ana gani za ka gansu suna zuwa su biya kuɗi a musu wasu saboda tafi da wushirya. Gashi annabi ya faɗa ce wal mutafallijat, wacce take tsaga wushirya domin canza halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake cewa qala faman rabbukuma Musa qala rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Allah shine ya ba ma kowace halitta dacewarta, kowa yayi shi a yadda ya dace. Duk yadda kaga Allah ya aje ka, Allah subhanahu wa ta'ala aje ka a wannan matakin shi yake burge shi, sai sa ya baka a haka. Da abin da ya shafi ƙarin gashi, yau da dama mata kaɗan ne suka tsira daga cikin abin da ya shafi ƙarin gashi. Da abin da ya shafi wajen gira, shi ma yau mata an waye gari duka sun shiga laifi game da wannan. Hatta abin da ya shafi bleaching a yau, shi ma wannan yana iya shiga wannan babin, saboda yana daga cikin rena abin da Allah ya maka, wanda mace tana baka ta koma ta canza halittanta ta koma fara, kuma bleaching ne yana cutar da lafiyanta. Duk irin waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da yake fusata Allah subhanahu wataala, wanda yau duka an ɗauke su ba a bakin kuma ba a ɗaukan su a matsayin laifi ne ga Allah subhanahu wataala. Ina kira ga 'yan uwa mata masu ƙarin gashi da masu ƙarin gira ne ko aske gashin gira da abubuwa su wato abin da ya shafi shirya da abubuwa makamantan wannan, wanda yau an ci gaba ma, ko kuma in ce an yi ci gaban mai haƙar rijiya. Komai yanzu a cikin abin da ya shafi na mata akwai fake. Hatta mama wannan nono sai ka samu na mace akwai fake. Hatta mazauni akwai abin da ake sa na ciko wanda fake ne, wanda duka yana daga cikin shiga gonan Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wacce bata hana kanta ko ta tsara kanta ko ta wato ainihin yi ma kanta faɗa ta janye daga wannan ba, to ko shakka babu idan ta mutu za ta haɗa da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi Allah duk abin da baya so, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo mana da shi mu riƙe shi hannu biyu, sannan duk abin da ya hana mu mu hannu, ba dan ko ba sai dan wa, sai dan mu tsira. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa'lamu anna fikum rasulullah law yudikum fi kathirin min al-amri la'anittum Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Duka wannan ayoyi suna ishara ne zuwa ga mutane su bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Sannan duk abin da ake rainawa, duk zunubin da ke ganin shi ba a bakin komai ba, to yana daga cikin abin da alamar da yake na cewa wannan zunubin shi zai ga bayan ki, shi ne kuma zai direct, zai wato ainihin leading naki zuwa ga jahannama. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya shirye da mu, ya shirye mana da zuriya. Dan haka mata a daudar da sai a daina zuwa ana tsaga haƙora, ana fitar da wushirya domin a burge wasu. In kin burge wani kin je wuta, me amfanin burgewa? Domin shi kuwa wanda kika burge ba za ki taɓa gamsar da shi har gwara ki nemi yardan Allah. A daidai lokacin da ke ganin kin rena halittanki, kin rena yadda Allah ya aje ki, a daidai wannan lokacin wani yake ganin kuma babu wacce ta dace da shi irin ki. Ashe ba zai yiwu ashe mu burge dukkan mutane ko mu gamsar da su ba. A lokacin da kike ganin cewa kin kai mataki wajen iya burge ɗa namiji, a daidai wannan lokacin wani yake ganin cewa duk duniya bai ga mummuna ko wacce ba ta da tsari irin ki ba. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu. Wannan shine nasihar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kaga ba a tsaya iya amanu din wa amilus salihati ba. Wannan yana nuna maka cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, musuluncin ka ba zai zama musulunci ba har sai yayi daidai da karantarwan wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma duk kyawun musuluncin ka idan ya zamanto cewa an samu bambanci tsakanin yadda annabi yayi addini da yadda kai kake yi, da wannan alama ne da yake nuna cewa baka yi imani da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad ba. Shi yasa zamu ga a wancan hadisin annabi yake cewa man ataka hinan wa saddaqa me bima yaqulu faqadi kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk musulmin da ya je wajen boka sannan ya gaskata abin da bokan ya faɗa, ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai yasa ya ce wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, sannan suka yi imani da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad. Wannan sura ce daga cikin surorin da aka ambaci sunan annabi ƙarara a cikin suran. Shi yasa ako inda kuma aka sake ambatan sunan annabi. Waye zai iya tuna ayar? Suratul Fath ko? Da ya ce me? Muhammadun Rasulullah. Domin yanzu mun samu a cikin suratul Muhammad an samu sunansa. Dama duka a Alkur'ani suna aka ambace shi sunan nasa. So nawa? So huɗu. Ga ɗaya a suratul Muhammad, ga ɗaya a suratul Fath, inna Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Akwai ɗaya a cikin suratul Ali Imran, wa zai kawo mana?
Ni zan kawo, wai za su
Eh?
Ma wa ma Muhammadun
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Mun samu nawa? Sura ɗaya. Akwai ɗaya a cikin suratul Ahzab, wa zai kawo mana? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa kataman nabiyyin. Kaga mun samu cikakkun sunayensa guda huɗu. To dukkan banda wa'annan gurin ba inda Allah ya kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya maimaita sunansa so nawa a Qur'ani? So huɗu. To amma idan ka koma, shin me yasa aka maimaita sunan Annabi so huɗu a Alqur'ani, yayin da Annabi Musa sunansa ya fi maimaituwa a Alqur'ani so shurun masaki, bayan kuma Annabi shine gaba? Dan ya nuna maka cewa Allah saboda girmama annabi da yake baya kiran annabi da sunansa karara, sai dai in zai kira sunan nasa a siyakin labari. Duk inda zai kira annabi sai dai ka ji ya ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhar rasulu, kamar yadda sai zo cikin suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tudil kafirina wal munafiqin. Ya zo cikin suratul Tahrim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahallallahu laka. Ya zo cikin suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Wani lokaci sai amfani da ya ayyuhar rasulu, kamar da ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballagta bi risalata. To yakan kira annabi ko da ar-rasul saboda girmamawa ga manzon Allah, baya son kiran sunan annabi karara. Anan ko da kaji an ce wato An kira sunan Annabi Muhammad anan karara, bai kira sunan da sunan nida ba, kira ba, sai dai ya kawo shi ne a siyakin labari. Tunda kaji ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kaga a siyakin labari ne. Can ma da ya ce Muhammadun Rasulullah, nan ma a siyakin labari ne. Can da ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, nan ma siyakin labari ne. Can ma da ya ce ma kana Muhammadun, nan ma siyakin labari ne. Amma idan ka zo kan Annabi Musa da sauransu, kai tsaye Allah yake kiran sunan su ba su kai manzon Allah daraja ba. Yanzu kaga da kaman da ya ce wa hal ataka hadisu Musa izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Kaga nan ya Musa, amma kai ka taba jin da aka ce ya Muhammad? Wannan kadai yana ƙara bayyana maka darajar dawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da shi, wanda har Allah yana jin nauyin ya riƙa kiran sunansa kai tsaye. Bai taba kiran sunansa mujarrad ba, haka kawai ya ce ya Muhammadu. Baya kiran sunansa sai ya masa wa, sai ya sakaya, ba dan ko ba sai dan girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce me? Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Sai ya ce me? Wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim. Allah ya ce zai goge ko zai kankare musu zunubansu, wa aslaha balahum, sai zai daidaita sha'aninsu da halayyarsu da addininsu da abin da ya shafi addininsu da kuma rayuwarsu ta duniya. Ma'ana waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka yi imani da abin da aka saukar ma annabi. Me aka saukar ma annabi? Shine Alkur'ani mai girma. Sai Allah ya ce zalika bi annal ladzina kafaru, ko ka karanta, zalika bi annal ladzina kafaru taba'ul batila. Hakanan kafirai sun bi wato abin da yake na ƙarya, na abin da ya shafi ƙarerai, ba su bi gaskiya ba. Ma'ana sun zaɓi ƙarya akan wa? Akan gaskiya.